الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، الذي وصفه الله ربنا بأنه رؤوف رحيم. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sake sada mu a cikin wannan darasi na cyber security. A yau muna so mu tattauna akan wani ɓangare daga cikin ɓangarori na cyber security. Usually a ƙasashen kamar irin su Ingila, akan yi wannan darasin a semester na farko ne. Za ka samu yau, okay, to cyber security ba wai kawai yana magana akan hacking da kuma antivirus software ba ne. A'a, cyber security kimiyya ce, science ne, ma'ana kimiyya ce wanda ake amfani da ita domin bincike game da abin da ya shafi tsaro digitally. Sannan cyber security har yanzu engineering ne. Sannan cyber security har yanzu intelligence ne. Ma'ana a nan abin da nake nufi da intelligence, ma'ana leƙa asirin bayanai da nazarinsu. Sannan psychology ne, ana karantar hali, yana taimakon ka wajen karantar halin su attackers da abin da kake mu'amala da shi. Sannan cyber security har yanzu kariya ce ta ainihin wato digital civilization. Modern civilization, ma'ana a yau ya dogara ne akan computers, akan networks, akan, in na ce computers kowa ya san menene computers, ko me za ka ga an ce kwamfuta ta, to na ajiye a cikin kwamfuta ta ko wani abu makamancin haka. Sannan networks, modern civilization ya dogara kacokam kusan 80 to 90% ya dogara ne akan networks. Sannan har yanzu ya dogara akan cloud system. Yawanci abubuwan da muke tattarawa ba a wayoyinmu muke adanawa ba, a wayoyinmu ko a kwamfutocinmu muke adanawa ba, muna ajiye su a remote servers ne. Sannan har yanzu modern civilization ya dogara ne akan banking platforms, wato dandali na banki, su satellite. Yaƙe-yaƙe da ake yi, in ba don satellite ba, ba za a iya yin shi ba. Da satellite za a iya gano ga abu kaza ya to irin haka. Mobile phones da kuma artificial intelligence. So a yau darasinmu zai yi bayani akan cyber security domains. Cyber security domains. Wannan darasin, kamar yadda na gaya muku, semester 1 ya kamata a yi shi, amma nakan duba ainihin wato darussa da wasu university suke, za ka ga ba to alhamdulillah, shikenan. Menene cyber security domain? Cyber security domain is the specialized area of responsibility, knowledge, practice and defense within cyber security. Zan maimaita. Cyber security domain is a specialized area knowledge, specialized area of responsibility, knowledge, practice and defense within cyber security. Ma'ana shi cyber security domain wato wani fanni ne na nuna ƙwarewa da ilimi da aikace-aikace da nuna kariya a cikin cyber security. So Su wayannan cyber security domains ɗin suna nan kaman department ne a asibiti. Kaga in ka je asibiti, a asibiti in dai ta kai asibiti, za ka samu akwai cardiologist, likitan zuciya, akwai neurology, akwai nephrologist, akwai pediatrics. To duka wa'innan specialized area of responsibility ne. Ina fata an gane. Kuma dukkanin wa'innan su gynecology, za ka ga aiki suke yi domin su kare patient guda. A team na likitoci a da, za ka ga in ka zo ganin likita a da a asibitocinmu, banda yanzu dai da muna godiya ga Allah, Allah ya kawo mana ci gaba da kuma ya dawo mana da wato yanayin ƙasarmu mai kyau. Za ka ga team na likitoci akwai cardiology, akwai nephrology, akwai kaza, wa'inda za ka gani kowa ya bada abin shi saboda a kare ka. To haka cyber security domain suke. Kowane ɓangare yana da domain ɗin shi, wato kowane domain yana da tsare-tsaren shi da ƙwararrun shi da kayan aikin shi, amma duka suna aiki ne domin su kare patient guda ko a asibiti. To haka nan ma cyber security yana da domains kamar department. Akwai network security domain. Network security domain za mu ɗauki kowane ɗaya-ɗaya mu yi magana a kan shi. Akwai ainihin wato cloud security domain, akwai digital forensic domain, akwai irin su cryptography, akwai irin su penetration and testing, irin su government domain. To ga su nan dai, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a kansu da izinin Allah. Wanda za mu fara ɗauka shi ne network security domain, shi ne network security domain. Wannan shi ne na farko. Network security domain protects computers, networks and communication system from unauthorized attack, from unauthorized access and misused. Protect computers, networks, and communication systems from unauthorized access, attacked, and misused. Shi wannan domain ɗin, abin da mutum ke koyo ya yi specializing a wannan department ɗin as cyber security. A lura, tun daga nan ne za ka fara zaɓen abin da kake so ka zama ka yi specializing a kan shi a harkar cyber security. So wannan ƙoƙarin fahimtar wannan domain ɗin shi ne ƙashin bayan career ka. Ina fatan an gane. So menene network security domain? Shi wannan network security domain yana ƙoƙarin kare kwamfutoci ne. Kwamfutoci da network shi kanshi. Za ka koyi yadda za ka iya kare network gaba ɗayan shi daga wanda bai kamata ya samu daman kaiwa zuwa ga wannan kwamfutar ko kaiwa zuwa ga wannan ainihin wato network ɗin ba, ko kuma daga attack da kuma misused, ma'ana yin amfani da su ba ta hanyar da ya dace ba. To amma me yasa wannan ya zama domain da ya kamata a kula da shi, da ya kamata shi ma yana da kyau mutum ya samu ya zama ya yi specializing a kan shi, ma'ana why it matters? So dalilin da yasa ya zamanto yana da mahimmanci, why it matters, kowane digital communication, Every digital communication, kowane digital communication da muka sani yana tafiya ne through networks. Wa'innan digital communications ɗin kuma sun dogara ne kacokam akan networks wajen sending and receiving data. Digital communication, kowane digital communication na ce mana suna tafiya ne through networks domin yayi sending data ko yayi receiving data. Sa'annan kuma wa'innan digital communication ɗin sun dogara ne 100% akan networks domin ainihin wato su yi receiving ko sending data. Idan na ce digital communication a nan, ina nufin su internet traffic. Menene internet traffic? Shine ainihin wato flow of data ta hanyar ainihin wato internet, tsakanin flow of data across network ko kuma internet, shine ainihin wato network traffic. So wayannan digital communication da nake so in bada misalan su yanzu shine nace kamar internet traffic. Internet traffic shine kwararar da data ke yi akan internet, ina fata an gane, tsakanin devices, tsakanin servers da kuma ainihin wato networks. Misali idan ka buɗe website ko kuma ka buɗe ainihin wato wani video online kana kallo, ko kai sending message ta hanyar email ko kuma ta hanyar WhatsApp, ko ka yi downloading wani file daga internet, ko ka yi amfani da wani applications, ina fata an gane, a internet, duka wa'innan abubuwan yana sending data ne, data tana flowing a ɗan small unit da ake ce ma packet. Mun yi wannan a network, kuma dama ina gaya mana duk wanda yake bibiya ta saboda network, cyber security, to dole ya koma ya riƙa bibiyar kuma darussan networking da kuma darussan programming. Amma na ga dai kaman har yanzu ba a bi ba, domin wato kamar jiki ne, cyber security kamar jiki ne, programming shine jinin shi, networking shine ruwan da ke cikin jikin, ina fata an gane. So ba yadda za a yi in baka iya programming ba, baka iya networking ba, ka iya cyber security. So a yi ƙoƙari a koma ana bibiyar su. Yawwa, so abin da nake ƙoƙarin faɗi a nan shine, idan yanzu kana downloading videos daga internet ko kana kallo ko kana sending data, ma'ana email, ko kana sending message a WhatsApp ɗinka, to wannan abun da ka rubuta, misali ka yi sending ma mutum "Assalamu alaikum", to wannan "Assalamu alaikum" ɗin za a ainihin a networking na yi mana bayanin yadda ake rarraba shi chunk kaɗan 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 kaɗan. Wannan rarrabawar da ake mai, ka koma zuwa networking za ka ji bayanin, to shi ake ce ma ainihin packet. To wannan packet na data yana tafiya ta hanyar routers, switches, cables da ainihin wato satellites da kuma wireless networks. To wannan movement ɗin na data, da take tashi daga wayarka ta bi ainihin wato routers, switches, networks, cables, satellite har ta je inda za ta je, shine ake ce ma internet traffic. Shine ake ce ma internet traffic ko kuma network traffic, network traffic. So shi network traffic ɗin nan ya kasu kashi-kashi.
Kaga akwai web traffic, irin su browsing da ake, akwai irin su video traffic, irin su streaming YouTube, kallon videos, irin su voice traffic, irin su ainihin wato kamar WhatsApp calls, irin su Zoom, wannan voice traffic ne, irin su gaming traffic kamar online multiplayer ainihin wato games. To wa'innan da su email traffic, to ko wanda shi kuma sending da receiving email ne. To wannan ɗaya daga cikin misalan digital communication kenan. Wannan gaba ɗaya kacokam ɗin shi ya dogara ne akan network, kuma ta hanyar network yake tafiya. Ina fata an gane. Digital traffic na biyu, misalin shi kamar banking transactions, ka yi ta hanyar ATM, ta hanyar transfer USSD ne, ta hanyar wane ne application da za ka buɗe ka yi sending, ka yi receiving, ka yi shopping online. Duka wa'innan abubuwan banking transaction ne, digital communication ne, kuma ya dogara ta hanyar digital communication, yana tafiya ta hanyar network ne, kuma ya dogara kacokam akan network ne. Misali na uku da zan bayar akan digital communication, irin su cloud applications. Cloud applications ɗin nan wasu internet based applications ne da services wanda data ka ake suke ba da damar ka ajiye data akan ainihin wato remote servers, kamar Google Drive. Kaga kana ajiye videos, pictures, ainihin document a Google Drive ɗinka. Kaga ba a cikin wayarka suke ba. To saboda me? Saboda Google Drive is a ainihin wato cloud applications. So duk shi ma ya dogara ne akan network domin ya yi aiki. Kenan network security ya zama dole domin ka kare wa'innan digital communications system ɗin. Ina fata an gane. Ma'ana abin da nake ƙoƙarin gaya mana, wa'innan abubuwan gaba ɗaya za su tarwatse su lalace idan babu profession ko specialist a network security domain. Ana buƙatar network security domain specialist ya kare wa'innan abubuwan, aikin shi ne. Ina fata an gane. Sannan domin idan network ya zamanto compromised, to kaga attackers suna iya daman su yi intercepting ainihin wato data. Kamar misali ka tura ma wani, sai su tare su karɓa su tura ma wani daban. Kuma suna iya samun damar stealing credentials, logins credentials, ko kuma su yi shutting down services gaba ɗaya, ko kuma su yi injecting malware a cikin ainihin abunmu. So wannan shine ainihin wato digital communication da kuma ainihin wato misalansu.
So abu na gaba da
zamu tattauna shine core concept. Menene core concept? Core concept ɗin nan yana nufin, ma'ana bari in rubuta. Ma'ana ginshiƙan ilimi masu mahimmanci na asali wanda ya zama dole mutumin da ke so ya ƙware a network security domain ya iya su, ya fahimce su, kuma ya gane su. To na farko shine TCP/IP, TCP/IP. Shi wannan TCP/IP shine ainihin yare da kwamfutoci suke magana da junansu, ko dai tsakanin kwamfuta da server, ko tsakanin kwamfuta da cloud storage, ko tsakanin kwamfuta da kwamfuta, ko tsakanin network da network, ko tsakanin router da network. Duk dai tsakanin wa'innan, to yaren da wa'innan kwamfutoci, wa'innan devices suke magana da junansu, to shine yaren TCP/IP. Wanda yake so ya ƙware a harkar network security domain, sai ya ƙware ya san TCP/IP. Kamar misali mutumin China da mutumin Bahaushe ba sa jin yaren juna, to haka kwamfutoci suke a tsakanin ainihin wato a network. To dole su samu yaren da za su riƙa amfani da shi domin magana da junansu. Idan mutum ya ƙware, ko kuma in ce in mutum bai fahimci TCP/IP ba, to ba zai iya gano network attack ba. Abu na farko kenan, ba yadda za a yi ka iya gane network attack. Na biyu, ba za ka iya packet analysis ba. Menene packet analysis? Ana amfani da packet analysis domin a gano hackers, a yi troubleshooting networks, ma'ana a gane inda network ke da tangarɗa. Ainihin wato ana amfani da packet analysis domin security monitoring, a riƙa ainihin wato kula da network kar ya zo a samu matsala ko kar a samu wata damuwa. Sannan ana amfani da packet analysis domin forensic investigations. Ina fata an gane. A yaushe in ma attack ya faru, yaushe ne, daga ina ne, wane ne kuma ya yi, yaya aka yi abin ya faru, duka wannan a forensic investigations ake ganewa. To duka wannan yana ƙarƙashin TCP/IP. In baka fahimce shi da kyau ba, ba za ka iya wannan ba. Wannan shine core concept na farko. Core concept na biyu shine firewalls. Wannan shine na farko. Na biyu shine firewalls. Wato firewalls wato kamar mai gadi ne a bakin ƙofa. Ita firewall haka take, mai gadi ce a bakin ƙofar network. Duk wanda yake network da yake halastacce ne, ma'ana an ba shi dama ya shiga shi, to in ya zo za ta duba ID card, ta duba kaza, ta duba kaza, sai ta ba shi damar ya wuce. Amma wanda bai da damar wucewa, ita ce take da hurumin hana shi wucewa. Ina fata an gane, shine firewall. Tana amfani da haka ne ta hanyar blocking ports, ta tare port, ta yi blocking ɗinta, ko kuma ta yi filtering networks, wato ta tace network ta gane na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. So shi ma sai ka fahimce shi, ka san yadda za ka iya setting ɗin shi da configuring ɗin shi. A core concept na uku akwai abin da ake ce ma IDS IPS, Intrusion Detection System, ko kuma da kuma Intrusion Protection System. Shi wannan intrusion detection system yana gano suspicious network, suspicious attack, suspicious data a cikin network. Amma zai gano ya ce to wannan abu fa akwai matsala, ya kamata a kula da shi. To amma IPS shi kuma zai gano intrusion protection system, zai gano suspicious attack ko network, sannan yayi blocking ɗin shi, ba zai iya shiga network ba. So dole shi ma wani concept ne ko concept ne a ƙarƙashin network security domain da ya zama dole sai ka san shi. A core concept na huɗu akwai VPN. Na huɗu, VPN, Virtual Private Network. Shi kuma aikin shi shine yana taimaka ma, wato yana samar da wasu amintattun hanyoyi ma network, tunnels, secure tunnels da network zai bi, ya kare information ɗin network ɗinka daga a internet, yadda wanda ke waje ba zai iya sanin adireshin ka ba, ba zai iya sanin komai a kanka ba, kawai na VPN yake gani. So in ka dawo, duk abin da kake yi da address shine yake ƙirƙirar maka hanyoyi da zaka bi, yayi hiding, yayi kaza, duk abin da yake na security shi zai baka shi. To kaga shi ma ɗaya ne daga cikin abin da ya zama dole sai ka san shi. Sannan akwai network segmentation. Network segmentation shine ka samo, wato in kana da network guda ɗaya, sai ka rarraba shi, ka rarraba shi, ka rarraba shi, wannan ɓangaren kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. So amfanin haka, ko da an samu matsala, attacker ya shiga wannan network ɗin, to ba zai iya shiga wannan network ɗin ba.
Ta yadda ka ga in network ɗaya ya samu matsala, sauran huɗu suna nan suna aiki lafiya lau, kuma matsalar wannan ba za ta shafi wannan ba. Shine network segmentation. Shi ma dole sai ka ƙware a kan shi. Akwai kuma zero trust. Da in ka zo kana buɗe network zai baka access ka shiga, amma yanzu sai a yi setting ɗin shi, ko ma waye, ko da ɗan gida ne, sai an bincike shi, an gane yana da, a gane, a tabbatar da shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Shi ma sai ka san yadda ake setting. Idan ka ƙware akan wa'innan core concept ɗin nan a network security domain, za ka iya ethical hacking da kyau, za ka iya ainihin penetration testing, za ka iya cyber warfare, ma'ana irin iya yaƙe-yaƙe na cyber da ake. Akwai digital forensic, akwai threat hunting. Duka wa'innan abubuwa suna ƙarƙashin network ainihin wato security domain. Za ka ƙware a kansu kuma za ka zama hot cake kenan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. To, wannan shine taƙaitaccen bayani akan network security domain. Kowanne abu da kuka ji na ambata, akwai bayanin shi da yadda ake configuring ɗin shi dalla dalla, da izinin Allah zai zo baya. So a darasi na gaba za mu ƙara ainihin wato za mu ci gaba da kuma domain na gaba da insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.